Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci na tashar Tauraruwa TV Shakallo. Kamar koyaushe, sunana Mustapha Suleiman Tagarji, nike gabatar da wannan shiri. Kamar kowane lokaci, mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasar da muke da su a jihar Kano daga jam'iyyar NNPP, Honorable kuma Dakta, amma na san masu kallo za su so su ji daga bakinsa. Honorable, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu mai albarka.
Masha Allah.
Na san masu kallo za su so su ji cikakken suna tare da kuma matsayi wanda aka riƙe a baya da kuma wanda ake ciki a halin yanzu.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Honorable Muhammad MD Hassan, tsohon ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar Nasarawa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar littafi.
Honorable, tsohon ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Dr. Muhammad wanda aka fi sani da MD Hassan. Honorable, lokacin da aka shiga siyasa, babu shakka ko kan a shiga an yi gwagwarmaya kala daban-daban, kuma an hau tudu an hau gangare. Na san duk wanda suka san MD Hassan, musamman wanda muke gabatar da wannan fira a halin yanzu, za su so su ji irin gwagwarmayar da MD ya ɗauko tun daga tushe har zuwa wannan mataki da yake kai a halin yanzu.
To, masha Allah. A karo na biyu, jama'a, salamu alaikum. Gwagwarmaya a matsayina na Bahaushe wanda ya tashi a garin Kano, duk wanda ya san me ake nufi da gwagwarmaya ya san rayuwar Bahaushe kacokan ɗanta a gwagwarmaya take. Tun daga kan harkar neman ilimi, harkar neman abinci, har zuwa a faɗo ita kanta siyasa. Siyasa tashi muka yi muka ga ana yi, kuma muke ɗaukan darasi, muke koyo abubuwa masu muhimmanci daga magabata, waɗanda wasu ma ba mu zo mun da su ba, amma muna karanta tarihin su, irin su marigayi Malam Aminu Kano, su marigayi Sabo Bakin Zuwo. So gashi kuma yanzu muna cikin siyasa, mun tsunduma a cikinta, kuma ana ta fafatawa. Kamar yadda na gabatar, na yi takara ta shugabancin ƙaramar hukuma ta Nasarawa, wanda Allah bai sa na samu ba a wannan lokacin. Ya zuwa wannan lokacin zuwa yanzu ana ta faɗi tashi, a shiga nan a fita nan da a cikin fage na siyasa.
To, babu shakka honorable wanda ya yi takara a jam'iyyar NNPP ta shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa, kusan an ɗauko siyasa ne tun daga tushe kamar yadda ka ambata, kuma lokaci guda da aka shiga siyasa sai aka gwada fitowar takarar shugabancin ƙaramar hukuma. To honorable, a cikin wannan gwagwarmayar da aka ɗauko ana yi zuwa yau, wani irin nasarori za ka iya bayyana wa masu kallon mu, musamman waɗanda suke so su ji irin ribar da ta yi cikin siyasa matuƙar ka faro ta daga inda ya dace ka faro? Wani irin nasarori za ka iya bayyana wa masu kallon mu waɗanda aka samu daga wannan lokacin zuwa yanzu?
To, nasara ita siyasa dama duk wanda ya shige ta, alal aƙalli kaso 99 na cikin mutanen da suke shiga siyasa za ka samu suna neman wata dama ne da za su hidimta wa al'ummarsu. Babban nasara shine yau a ce mutum ya samu dama ya zama silar sharewa al'ummarsa hawaye na matsalolin da yake damunsu. Idan muka ce matsaloli, matsaloli suna nan danƙare a cikin al'ummarmu, tun daga matsaloli na harkar ilimi, matsala abin da ta shafi a hanyoyi, ruwan sha da ma tarbiyyar al'umma, musamman matasa a wannan zamani. Muna kallon yadda abubuwa suka cukurkuɗe matasa, muna jin abubuwa marasa daɗi da suke samun su, suke faruwa da su, wanda shugabanni suna iyakacin ƙoƙarinsu, kuma dama siyasar kacokan matasa su ne ƙashin bayanta. So gwagwarmaya da kuma nasarori, nasara ni ina kallon cewa har gobe babban nasara da mutum zai samu a siyasa shine ya zama silar da zai farin cikin al'ummarsa, da zai warkar musu da wata damuwa ta su.
Babban nasara.
Shine babban nasara, ba sama da haka. Maganar riba kwa dama ita ladan siyasa
a duniya yake.
Bayan a duniya ma akwai shi a lahira. Dan duk wanda ya san me ake nufi da siyasa ba zai zo ya sa rai yanzu ya ce yana jira ya ga ribar ta ko ya samu kuɗi, sai dai in sata zai. Kamar yadda na baka references da magabatanmu, kwana-kwanan nan aka yi bikin, ina ji bai fi 'yan kwanaki ba aka yi bikin Yin addu'o'i na mazajen jiya, most especially shugabanninmu na arewa, su Sir Ahmadu Bello.
'Yan mazan jiya.
'Yan mazan jiya da su marigayi Tafawa Balewa. In kana jin tarihinsu, za ka ga mutane wanda suka suka yi Gwagwarmaya, suka hidimta wa ƙasa, suka saita ta akan tafarkin da 'yan ƙasa za su amfana.
suka yi gwagwarmaya wa ƙasar.
Amma in kana jin tarihinsu, za ka ga 'yan babban riguna ne suka bari da huluna.
Ba su da kuɗi irin na 'yan siyasar da suke da su yanzu.
Ba su da kuɗi. A ba za a yanzu ma ba yanzu ba kowane 'yan siyasa ne yake da kuɗi yanzu.
A 'yan siyasa da suna da kuɗi.
A ba kowane 'yan siyasa ne yake da kuɗi ba. Yawanci ga ire-iren mai 'yan gwagwarmaya, ai ba za ka ce yanzu ni yanzu ina da kuɗi ba.
Awa da rawa.
Tunda ba ta muke ana ta ƙoƙari ya za a yi a nema wa Al'umma mafita.
al'umma mafita.
Wasu matsalolin kana kallo, in ba ta fuskar siyasa ba, ba wata hanya da za a iya bi a magance su.
za a iya magance wannan matsalolin da mutane suke ciki.
Kamar yadda na gama lissafa maka abin da ya shafi tsaro na matasa na unguwanninmu da shaye-shaye da matasa suke fadawa ciki, in ba wata dama mutum ya samu a gwamnatance da zai iya shiga, ba zai yi kai tsaye ka daƙile wannan matsalar ba.
ba zai iya daƙile wannan matsalolin ba.
So wannan shine dai kusan abin da zan iya cewa ta ɓangaren.
Amma honorable, duk lokacin da aka ce ana bayani akan nasara, duk yawan nasarorin da za a samu, to ba a rasa wasu ƙalubale wanda suke tunkaro mutum. Kusan tun lokacin da ka shiga fage irin na siyasa, kuma balle ka ma fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa, dole akwai wasu ƙalubale wanda ka fuskanta daga shigarka siyasar zuwa yanzu. Wani irin ƙalubale ne wanda ba za ka iya mantawa da su ba daga lokacin da ka nemi takara zuwa yanzu, waɗanda abubuwan da in suka dawo ma kana shan mamaki a kansu?
A ƙalubale akwai su da yawa. Duk mai shekaru irin nawa, matashi da ya shiga harkar siyasa, na tabbata inda za a ba shi dama zai iya rubuta littafi guda akan ƙalubalen da ya fuskanta. Daga cikin ƙalubalen da matashi yake fuskanta shine duk lokacin da ka zo, su tsofaffin hannu a siyasa suna ganin waye kai, baka isa ba.
Kai sabo ne.
Kai sabo ne, me ma ka sani akan harkar siyasa? Suna da wani tsohon ideology nasu na siyasa da in ba shi ka ba ba za ka yi nasara ba, kuma ko ka samu dama ba za ka juya a wajensu ba.
gani suke ba za ka yi nasara ba. Saboda suna ganin dama kai ba yaran su Saboda siyasa.
Kai ba yaran su bane ba. Akwai irin wannan Akwai irin wannan kalubalen da yawa. Na biyu, su kansu al'ummar da kake fitowa domin su, ka zo ka samu wata dama ka hidimta musu, su kasa fahimtar manufan ma da ta sa ka fito. Yanzu al'ummar mu, daga an ce kai dan siyasa ne, kawai kallon wani hamshakin mai kuɗi ko kuma wani hamshakin ɓarawo da kake zuwa ka samu kuɗi a wani wuri kawai ka zo ka raba musu.
Haka ne.
Idan da akwai abin da ni zan kira shi ƙalubale a siyasa shine ba zan manta da shi ba, siyasa tana cinye maka personal time ɗinka.
wanda ba za ka manta shi
Ba za ka iya bambance lokacinka da lokacin siyasa ba. Ko yaushe a cikin hidimar siyasa ake. Abu ne da zai zo maka, ba wai routine yake zuwa ba, unexpected, random zai zo maka kawai a ce ga wata hidima ta siyasa, kuma ya zama wajibi ka tsaya kai attending ɗin mutane, ka saurare su, ko da ku kai ya ci karo da personal time ɗinka. Wataƙila kana da hidimar iyali, kana da hidimar kanka, kana da 'yan larurori da ya kamata ka zauna ka samu nutsuwa, amma duk ba za ka Mutane ba za su fahimci haka ba.
sai ka ajiye ka fahimci mutane.
Daga an ce ga ka ɗan siyasa ne kai, kawai wannan ya zo ya loda maka wata matsalar da in ka ji ma za ka yi dariya, wata ta baka haushi. Ba za su bari. Dan ni ina faɗa cewa in al'umma ba su canja ba, to dole fa 'yan siyasa in suka samu dama su yi sata, saboda mutane za su zo su dinga kawo maka bukatun da in ka duba category na abin da ɗan siyasa ya kamata ya samu, ko da ya samu kujera, ba zai iya wadatar da al'umma ba.
ba zai iya Mutanen ba.
Daga lokacin da baka musu ba kuma, zagi ne zai biyo baya.
zagi ne Zai biyo baya.
Za su ce ba ka yi, ko kuma sai ka tafi taro ko wani abu, a samu yara marasa ji su ta maka ihu.
So wannan dai yana cikin kusan
Wannan duk yana cikin ƙalubalen da siyasa take da shi.
A ciki.
Shi yasa aka ce wani ya ce wace shawara za a ba matasa, ya ce wai kar su taso. To ni ma yanzu na mutum zai shiga siyasa, na kan gaya masa to Ya tsaya ya caje ko ina da ko ina.
shiga. Ya tabbata
Hanyar dai ba za a ce ko ina ne ba kyau ba, akwai wanda yake da kyau a hanyar, amma ya tsaya ya caje, ya tabbatar da cewa Ina ya kamata ya bi, ya shirya, sannan ya faɗa hannu na gari.
ina ya kamata ya bi.
Dan akwai, kamar yadda ake cewa yan fim ana musu kantawaye, to a siyasan ma ana yin kantawaye.
ana yin Kantawaye.
Eh, akwai tsofaffin hannu da tsofaffin kuraye ne.
Wanda in suka zo suka saka a gaba, ko ka shigo siyasar da kayan ƙara musu.
Wannan suka da ka shigo siyasa za su ga cewa wannan bari mu dan zagaya mu gani, akwai kayan aiki, akwai dan danshi danshi a hannunsa, inda danshi to fa za su saka a gaba su yi ta kwana da kai, su ce mana yanzu kwanaki na ji a jagora injiniya Dr.
Karɓa.
Rabiu Musa Kwankwaso wata magana lokacin kafin a tsayar da 'yan takara, yake cewa kowa ya fito ya nemi takarar nan, jama'a su ne za su Zaɓi abin da suke so. Wannan magana an yi ta ne saboda wasu suna nan gefe suna hura hanci.
Suna ganin su ne Dole sai an biyo ta.
suna ganin su ne. Tare da wani zai gaya ma ni ne zan shige gaba in sa a baka kaza, in sa a baka takara. Wanda kuma mulki mun riga mun sani don mun karanta, Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so. Siffa ce tashi yake ara wanda ya ga dama.
To honorable, kusan wannan dai su ne mafi yawan ƙalubalen da aka fi fuskanta a harkar siyasa, kuma kusan su ne abubuwan da suka fi baka ban tsoro a cikin tsarin na siyasa. Kusan mutane suna ɗauko ɗawainiyoyinsu na rayuwa su dinga ɗorawa wanda bai ma riƙe madafun iko ko guda ɗaya ba, duba da cewa ya fito harka irin ta siyasa.
Ko damar ka samu yanzu, misali, akwai mutanen da za ka ba su zaɓi, ka ce da in kawo muku wani abu na ci gaba a cikin unguwa ko kuma in ba ku kuɗin a kashe mu raba, na tabbata da yawa daga cikin mutane su su kawai ba samu sha ruwan kwai.
ba ku kuɗin wani Za su ce a ba su
Yanzu mai ka ɗauko ko ka kawo a ce ka yi sanadiyar da za a zo a yi aikin hanya ko a yi rijiya da al'umma za su amfana ko a gina asibiti ko makaranta. To da yawa daga cikin mutane kawai shi wani kawai a kasafta kuɗin kawai
a shi yanzu dai magani yanzu shi
shi kawai cin dare ɗaya kumburin ciki, kuma gobe ya sake dawowa.
Kusan Dr. Muhammad MD Hassan, bari mu taɓa alli akan wata ya watsa hazo da ake irin na siyasa, musamman a sati 2 zuwa yau da muke ciki a wannan jiha tamu ta Kano, da shi Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, da ke yunkurin ficewa daga tsari na NNPP ko zuwa tsarin jam'iyya mai mulki na shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato jam'iyyar APC. A mahangar Dr. Muhammad MD Hassan, me yake hasashe ga wannan koma ta mai girma gwamna jam'iyyar APC?
To na ji daɗi da ka ce zai fice daga NNPP ya koma APC. Abin ban tsoron dama koyaushe mu 'yan Kwankwasiya abin da muke tsoro shine a sauka daga kan turba ta Kwankwasiya, kan turbar da Madugu ya ɗora mu a kai. A canza jam'iyya ba wani abu ne ba. Jam'iyya kawai latest ne ai. Matuƙar za a shiga jam'iyya a taimaki jama'a ko kuma a zauna a jam'iyya ba za a taimaki jama'a ba, ba ta da wani amfani. Kuma wannan ba shine karo na farko da mai girma gwamna ya canja jam'iyya ba. Illa iyaka dai wannan kawai ya zo da wani sabon salo da wasu 'yan abubuwa wanda suke ɗaurin ɓoye ne, ba kowa ne zai fahimci halin da ake ciki ba.
Kusan
Amma a shekarar 2019
a wannan gabar, kusan shi abinda MD Muhammad Hassan, abinda mutane suka fi fahimta shine kusan shi mai girma gwamna kamar zai ɗauki rundunar cin zaɓen ku ne gaba ɗaya na jam'iyyar NNPP ya tafi da ita zuwa jam'iyyar APC, kusan da 'yan majalisu da duk masu ruwa da
Shi ne na faɗa maka, ba damuwar ba a jam'iyya take ba.
To a ina take?
Damuwar shi ne An zaɓi mai girma gwamna ne don ya hidimta al'umma. Tsarin Kwankwasiya ko ya riga ya san tsari ne na hidimta al'umma. A kansa haka muka gada daga wajen Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. So ko mai girma gwamna ya zauna a NNPP bai tafi APC ba, matuƙar ba za a hidimta al'umma ba, to ba amfani, an sauka daga kan layi kenan.
Kenan kana cikin masu zargin cewa shi madugun ɗariƙar Kwankwasiyar ya san dukan shirin da Abban yake na komawa jam'iyyar
Ai ka san Bahaushe ya magana ya ce idan ruwa ya tsami sai a koya mai gemu. Akwai abubuwan da a capacity na siyasar mu matasa ba za mu iya fahimtar sa ba, su manya su suka san me suke nufi.
Ba
Amma ina mai tabbatar maka da cewa tsakanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf akwai soyayya, akwai fahimtar juna, alaƙa ce ta ɗa da uba. Duk mun riga mun san haka. Kuma har yanzu duk da ake wannan, dama makiya suna gefe so suke a ɗan samu ya mutsa hazo ko ya yake su zo su Caccanja fansarorin abubuwa.
sai su shiga ciki su taya.
Har gobe duk wani ɗan halaliyar Kwankwasiya, ko yana jikin mai girma gwamna ko yana jikin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba za ka ji yayi suka ga mutanen nan guda biyu ba. Kuma mu abin da muke so, kamar yadda wani mawaki ya faɗa, ai Abba ya cika gwarzo, ko me ake buƙata yayi. Allah ya ji kan Alhaji Umarin ta Ambu, ya ce mecece, aka ce mecece jam'iyyar ka, ya ce independent, a juya bayan ballot paper a dangwala mai. Inda a ce zai yi a tsaya siyasa ma ba tare da jam'iyya ba, matuƙar za a hidimta al'umma, mu abin da muke fata kenan. Ba damuwar mu ana jam'iyya ba.
Kuma ana ganin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf kwalliya ta biya kuɗin sabulu a
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kusan Kano ana ganin ba matsala ko
Kwarai kuwa, ba za a ce ba matsala ba. Ai in ka kalli yadda abubuwa suke tafiya, an gaji matsaloli da yawa. Wasu matsalolin kuma sababbi ne, yanzu ne suke raising a garin, yanzu ake fuskantar su. Amma dai duk inda ka bi a cikin garin nan za ga sabon aiki. Duk inda ka bi, ko a social media aka haska wa gwamna wata matsala, za ga ya acknowledging, ko ya sa a yi, ko ya Da kansa ya bada amsa, ya ce ga abin da za a yi. A tarihin jihar Kano ba a taɓa gwamnan da yake bibiyar platform na social media irin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Za ga duk abin da ake yana kallo, yana idansa a ko'ina, yana kallon duk abin da al'umma suke, kuma yana ƙoƙarin kwatanta duk abin da za a yi na adalci.
Amma mai girma Dr. Muhammad MD Hassan, kusan shi mai girma gwamna, kamar yadda gidajen jaridu suka wallafa a jiya, ya je ya gana da shugaban ƙasar Najeriya, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kusan wasu suna ganin ko suna zargin cewa kusan magana ficewa daga cikin jam'iyyar taku ta NNPP shine ya kai shi wancan mataki na ganawa da shugaban ƙasa, kusan da ba a saba ganin sa shi da shugaban ƙasar ba.
To, wannan wani abu ne na daban. Idan muka kalli matsalolin da ƙasar take ciki gaba ɗaya, ba wai iya jihar Kano ba. A jiya bayan mai girma gwamna ya je ya gana da mai girma shugaban ƙasa, za ga an fitar da sanarwa gwamna ya je ya same shi ne domin su tattauna abubuwa da suka shafi ci gaban jihar Kano da kuma ci gaban da kuma harkar security da ake fama da ita a wasu yankuna na jihar Kano.
cikin gida.
So ko zai zamana an yi wata magana da ta shafi siyasa, dama dukkan su biyun 'yan siyasa ne, siyasa ce.
Kana ganin dai waccan za ta fi
Ba wannan za ta fi ƙarfi. Ko mu dama damuwar mu shine ko yaushe ya zai mai girma gwamna ya samu kusanci da mai girma shugaban ƙasa, a zo a ta kawo jama'a ayyukan yi, ayyukan da jihar Kano za ta fi zakka.
To honorable Dr. Muhammad MD Hassan, idan ta kasance mai girma gwamna ya fita daga jam'iyyar NNPP ya koma APC, tare da kai za a tafi ko kana?
Shi ne na gaya maka, ni dan Kwankwasiya ne ai. Ba magana ce ta NNPP ko APC ko LP.
Ma'ana dai za ka ga na jam'iyyar
Ko ma ina ne, mu muna tsarin Kwankwasiya kawai. Ko mai girma gwamna na tabbata ba abin da ya ba shi.
A Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce.
Eh, amma ideology din.
Tunanin kake so.
Tunanin ko ina ya mutum yake, ko a wace jam'iyya yake, ko a jam'iyyar Peter Obi ce kai, ko jam'iyya mai alama agwagwa ce, matuƙar akwai ideology na taimakon al'umma da hidimta al'umma, to mu muna wajen.
Za a yi ce za a shiga. To muƙaddara Muhammad MD ya bi mai girma gwamna jam'iyyar APC. Shin yaya zaman ku zai kasance da 'yan takarkarin da suke cikin jam'iyyar APC, kusan kuma jam'iyyar ta sanar cewa babu wani tabbacin tiket na gwamnan da ya koma cikin ta, ma'ana zai ƙara yin takara a cikin jam'iyyar?
To, Wannan wata sanarwa ce ta jam'iyya.
Ya kuke kallon?
Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, ya ce shi tenure ɗaya ma in ya samu, alhamdulillah. Duk mu ne muke tamu 'yan siyasa.
Wannan ba tauhidi bane irin na 'yan siyasa?
Ba ma ai ko da akwai tauhidi irin na 'yan siyasa, amma abu ne da yake na gaskiya, ko ya riga ya sani. Wa ma zai ga 2027 din sai wanda Allah ya arawa lokaci. Kuma bayan haka 2027 ɗin nan lokaci shi zai alƙalanci ai. Ba magana ce akan ɗan Kwankwasiya ko ɗan APC ba. Ni ina ba wa jama'a shawara su wanke idonsu. Ko ma wace jam'iyya yake, matuƙar mutum in ne sun tabbatar da cewa zai zo ya hidimta musu, ya musu abin da ya kamata, a kowace irin jam'iyya yake, su je su ɗauko shi.
Babu al'umma su Kalli dai kusan
Kar su kalli kusanci, ai wannan ya mai da mu
Kuma kusan ma da kace bari mutane su wanke idanunsu, su yi tunanin su daina yin harka ta jam'iyya, su ringa kallon quality, ma'ana ƙwarewa ta ɗan takara da cancantarsa, sai kuma su zaɓe shi ba tare da dogara da a wace jam'iyya ya fito takara ba.
Cancanta.
To a wannan gabar yana da kyau kai ja hankalin matasa, musamman masu son shiga harkoki irin na siyasa, waɗanda ba su shiga ba amma suna da sha'awa su shiga cikin harkar siyasa a dama da su. Wani irin shawarwari za ka iya ba su a wannan gabar?
To, shawarar da zan bayar, kamar yadda na faɗa a farkon magana ta, shine duk matashin da zai shiga harkar siyasa, na farko dai fara tabbatar da cewa ya tsarkake zuciyarsa. Ita siyasa ba ana shiga don a samu kuɗi ba ne. Ana shiga siyasa don a samu mutunci, ana shiga siyasa domin a samu wata dama da za a hidimta al'umma, a taimaki jama'a. Akwai bambanci tsakanin siyasa, gwagwarmaya da kuma fitowa neman kuɗi a siyasa. Duk akwai bambanci tsakanin wayannan abubuwa. So shawarar da zan bayar, matasa su wanke idon su, duk inda suka hango wani jagora da zai taimake su, ya taimaki al'umma, a je a mara masa baya. Wannan tsari na cewa sai jam'iyya kaza, sai dan jam'iyya kaza, ya mai da mu baya akan abubuwa da yawa. Akwai mutanen da mun san suna da quality, in sun samu dama za su saboda jam'iyyu Mutane ba za su kalla ba, sai ka ce wannan dan jam'iyya ta ne, wannan ba dan jam'iyya ta bane.
Amma saboda jam'iyyun da suka fito, mutane ba su kalle su.
So matasa a canja tunani. Kuma siyasa abu ce mai kyau, a shigo, a zo a fafata, a yi gwagwarmaya, a samu damar da in ka kalli ɗazu ɗazun da nake kallon cewa shugaban ƙasar Senegal matashi ne, shekarunsa dududu ba su haura 30 da wani abu ba.
30 da wani abu.
Hakan ka kalli shugaban ƙasar Burkina Faso nan, za ga shi ma matashi ne. Kuma suna yin abin da ya kamata, suna wakiltar matasa wajen shugabanci na gari.
Kusan dai na fahimce ka, da kusan shawarar da kake so ka isar shine duk wanda al'umma suka ya fito takara, al'umma su dinga kallon
Cancantarsa, shin zai iya?
Kusan jam'iyyu.
Kare a je a yi.
Idan muka dawo kuma shawara taku ta fagen 'yan siyasa, musamman a jam'iyyar taku ta NNPP, kusan akwai abubuwa da suke ta tada hazo ga 'yan jam'iyya, suna fusata, kowa yana kai mari yana kai gauro. Wani irin kira za ka yi ga 'yan jam'iyyar taku wajen haƙurƙurar da su akan yanayin da jam'iyyar ta tsinci kanta a wannan yanayi da muke ciki?
To, ni ina gaya maka, ni jam'iyya bata cika ɗaɗan da ƙasa ba. Kowa ya riga ya sani, dole ne ganka da jan hula yanzu daga tahowa ta gida zuwa nan, ba wanda zai gani ya ce NNPP, amma mutane da yawa za su gani su ce Kwankwasiya.
Ɗan Kwankwasiya.
Saboda sun san mu 'yan Kwankwasiya abinda muka fa ba wa muhimmanci Aƙida.
aƙida.
Muna cikin Kwankwasiya aka shiga APC, muna cikin Kwankwasiya aka shiga PDP, muna cikin Kwankwasiya aka shiga NNPP, yanzu kuma ake raɗe raɗin cewa za a tsallaka a tafi APC. Duk wannan ba na ba ne. Kuma wannan hijira da ake ta yi ta siyasa ba ta taɓa canja manufar Kwankwasiya ba. An yi abin da ya kamata.
Kusan to ai honorable, saƙon da muke so ka isar, su 'yan jam'iyyar me zaka ce musu?
'Yan jam'iyya a ci gaba da yada alkhairi na wannan tsari namu na Kwankwasiya, a ci gaba da yada ayyukan mai girma gwamna, da kuma ba mai girma gwamna shawarwari ta inda ake ganin cewa akwai rauni a wajen, a fito da a haska masa, tunda mutum ne ko ya riga ya sani, mai karɓar shawara, mai karɓar gyara kuma. So a fi ba da ƙarfi ta wannan ɓangaren fiye da wani cece kuce da ba zai amfani mu da komai ba. Mutane suna nan da yawa, musamman wanda ba sa ƙaunar a ci gaban gwamnatin, ita kanta gwamnatin ma, mutanen da ba sa ƙaunar ci gabanta suna ta tsunkulin mu saboda mu mai da hankali wajen biya musu, saɓanin mai da hankali wajen tallata ayyuka da gwamna yake ta yi.
To, da girma Honorable Dr. MD Muhammad Hassan, kusan wannan tattaunawa tamu da wannan ta zo ƙarshe, amma kafin nan muna da tambayar da muke so ma dangane da gidan wannan talabijin namu mai albarka na Tauraruwa TV. Wani irin fatan alkhairi zaka miƙa ga masu kallon wannan tasha tamu?
To, Tauraruwa TV a shakallo tasha ce da babu abin da zamu ce da Allah sai godiya da ya kama na ita. Tashar da take yada shirye-shiryenta a harshen Hausa a faɗin duniya baki ɗaya. Muna alfahari da wannan tasha, muna addu'ar Allah Subhanahu wataala ya taimaki wannan tasha da ma'aikatanta da ma shugabannin wannan tasha gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Na gode ƙwarai.
Honorable Dr. Muhammad MD Hassan, muna godiya. Masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Honorable Dr. Muhammad MD Hassan a cikin wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV Shakallo, tare da ni Mustapha Suleiman Tagaris.